بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu ɗora karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa ga karatun da ya gabata. Muna cikin Suratu Gafir, muna akan aya ta 33 ko kuma 32, wanda yake a karatun da ya gabata muna magana ne akan ƙissat da Allah ya ba mu cikin wannan sura game da Annabi Musa alaihi salam da kuma Fir'auna da 'yan majalisar Fir'auna. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun ji bayani akan wata haɗuwa wadda ta haɗu akan majalisar Fir'auna wajen zartar da hukunci game da kashe Musa alaihi salam, bayan wasu daga cikin malau sun nemi Fir'auna da cewa bai kamata ya bar Musa da mutane mai ba suna ɓanna a cikin ƙasa, ya kamata ya kashe Musa. Shi kuma Fir'auna ya san kashe Musa bala'i ne gare, don ya san ayoyin da Musa ya zo da su to ayoyi ne na Allah, amma rashin arziki da rashin rabo da girman kai da mulki ya ɗibai ya kangare ma Allah maɗaukakin sarki, ya butulce ma Allah, ya ƙi gaskiya. Don haka kamar karatun da muka yi shekaran jiya, mun ji inda shi wato Fir'auna ya nemi mutane ne da su bashi ya kashe Musa, su ƙyale shi ya kashe Musa. Ya san kashe Musa bala'i na gare, to amma kuma in ya ƙyale shi sai a ce a ai ya ƙyale shi kawai. To sai wata farfaganda, yana neman izinin majalisa a bashi dama ya kashe Musa da mutanen Annabi Musa, don ya san hana shi za a yi. Kaga idan bai kashe Musa ba zai ce ai jama'a ne na hana shi ya kashe Musa. To cikin karatunmu na shekaran jiya mun ji duk dai abin da Fir'auna ya faɗa, abin da yake gudu ga Musa ya canza mutane addini ko ya zo da ɓanna a bayan ƙasa. To cikin majalisar ga ta Fir'auna akwai wani mutum daga cikin dangin Fir'auna, jinin Fir'auna. Malamai suka ce ana ce mishi Sham'an, wanda yake an ce ɗan ɗan ammin Fir'auna ne. To amma shi ya yi imani da Musa kuma mumini ne, amma kuma yana cikin mala'u masu ba Fir'auna shawara, ya ɓoye imani ne. To in mun ji karatunmu na shekaran jiya, ya yi gargaɗi ga Fir'auna da wasu hujjoji guda uku akan wasu ayoyi da muka karanta, inda Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna. Karanto ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Na ɗai. Biyu kenan.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
Uku.
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Hudu.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Biyar. Ci gaba.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟
Shidda.
قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى.
Na'am.
وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Na'am.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Bakwai.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم.
Na'am.
وما الله يريد ظلما للعباد.
Na'am.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Takwas.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Tara alaramma.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
To darasinmu na yau.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
10.
حتى إذا هلك قلتم حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Na'am. Duk cikin na 10.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Allahu akbar. 10, hujja 10. Muminin ga na alin fir'aun sai da ya ba da hujja 10 a majalisar fir'auna da ya samu dama ya yi magana, ya kawo dalili na ɗaya, na biyu, na uku, har ya kawo dalili 10. Wanga da ya ɓoye imaninsa, dalili na ɗaya da ya kawo mun haɗe shekaran jiya. Yanzu kuna kashin mutum don kawai ya ce Allah shine Ubangiji na, ya yarda da wanda ya halittai, bai bugi kowa ba, bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, bai zubar da jinin kowa ba, don kawai ya ce Allah shine Ubangiji shi, akan haka za a kashe shi? Ai bai kamata ba.
قد جاءكم بالبينات.
Na biyu, hakika kuma da ya haɗo ga magana cewa Allah shine Ubangijinsa, ya zo muku da hujja bayyananna, aya bayyananna wadda za ta nuna cewa tabbas shi manzon Allah ne, ya ba da hujja. To yanzu duk da ga hujja ya kawo, ya je sanda ta caye duk abin da kuke na sihiri, duk da haka za ku kashe shi. Hujja ta biyu kenan ko?
وإن يك كاذبا
Na uku ya ce, to dalili na uku wanda bai kamata a kashe shi ba, wa in yakun kadhiban, idan ya zamo makareci, fa alaihi kadhibahu, ƙarya tai tana gare ni, ƙarya tai za ta shahe ku. Dalili na uku.
وإن يك صادقا
Idan ya zamo mai gaskiya ne, to na huɗu kenan, abin nan da ya ce idan ba ku yi imani da shi ba zai same ku, to wallahi tabbas sai ya samu.
يصيبكم بعض الذي
Halakan nan da ya ce da bala'in nan da zai zo, to inda gaskiya ya kai, to bala'in nan ba makawa sai ya zo. Hujja ta huɗu kenan. Na biyar.
إن الله لا يهدي من هو مسرف.
Ku sani Allah bai shiryar da wanda yake maɓannaci, mai yawan ɓanna kuma mai yawan ƙarya, babban maƙaryaci. Allah bai shirya da duk wanda bai da aiki sai ɓanna, sai babban ƙarya, to shi ya ɓace, bai samu shirya Allah. Na wata bulalata yawa fir'auna, yawa kangararru, sannan ya ce ya ku mutane na,
قوم لكم الملك اليوم ظاهرين.
Ku adda mulki a bayan ƙasa, ku kai wa da kun haga dama, ku ne marin jaya ga kowa wanda kun kaso ku yanka.
Wanda kun ka so ku bari, wanda kun ka so ku ɗaure, ku an shi dukiya duk yadda kun haga dama, don ku Allah ya ba mulki a yau bayan ƙasa. To amma shi an na biyar, to ina tambaye ku shi, idan azaba Allah ta zo muna, wa zai kare mu daga azaba Allah?
ومن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟
In Musa ko kashe Musa, azaba Allah ta zo bayan kashe Musa, to wa zai kare mu daga wannan musiba in ta zo muna? Wannan dai yana cikin hujja ta biyar.
نعم. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى.
Fir'auna sai shure waɗanga hujjoji biyar, ya ce kai ku saurara, ni ban aza ku ga tunane ba, ban ba ku shawara ba, sai abin da niga shawara da niga tahi muku alheri. Duk abin da na aza ku a kai ni nuna muku to shine alheri, ban shiryar da ku ba sai abin da yi zama alheri shine na aza ku a kai.
وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Kuma ku sani jagorancin gada nake muku, ban shiryar da ku ga kowace irin hanya sai hanya daidaitatta ta shirya. Duk abin da na aza ku ƙasar ga to bisa ga shirya ne. Kamar ya shure waɗancan hujjojin biyar na mumini.
نعم.
Sai mumini ya kuma ce, mumini ya koma tahowa da hujja ta shidda, ya ce ya ku mutane na, ina ji muku jin tsoro, lalle ni ina ji muku tsoro abin da ya samu ƙungiyoyin kafirai na zamunna da na wuce.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم، إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. نعم.
Ina ji muku tsoro in kun kashe Musa irin wannan abin ya cika da ku,
مثل دأب قوم نوح
kamar abin da ya saru ga mutanen annabi Nuhu. Kun sani Allah ya halakar da su bayan ƙasa da sun ka cuta manzonsu, sun haƙare tashi.
وعاد
Haka Adawa, mutanen Hudu alaihi salam, wa Thamud, haka nan mutanen Samudawa, mutanen Salihu alaihi salam, da kai mutanen da na zo bayan su da yawa.
وثمود والذين
Haka Allah ya musu saboda mi su yi muƙawama da manzannin da Allah ya aiko musu. To ina ji muku tsoron irin waccan da ta faru ta faru gare ku in kun kashe Musa ko kun ka cuta ma Musa.
وما الله يريد ظلما للعباد.
Ku sani fa shi Allah ba azzalumi ba, Allah bai nuhin zalunci ga bayi. Mi a gaba?
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Sai ka hujja ta bakwai, ya ce ya ku mutane na, ina ji muku tsoron yau matanat, wato ranar kira, ranar alkiyama ita ce tanat, ranar da za a kire ku ranar tashin alkiyama zuwa wurin taron hisabi.
نعم. يوم التناد.
To ina ji muku tsoron wannan yinin,
يوم تولون مدبرين
ranar da za ku juya kuna masu ba da baya a guje, kuna masu guje ma wuta, lokacin da Allah ya gitto da wutar jahannama. Ina muku jin tsoron wannan yini.
ما لكم من الله من عاصم.
To hujja ta gaba ya ce ba ku da wani mai tsare ku daga Allah wannan rana, Allah kawai adda mulki, babu wani sai shi ga wannan yinin. To ina muku jin tsoron alƙiyama, akwai ƙiyamawa. Ina ji muku tsoron in kun kashe Musa ranar alƙiyama abin da zai faru gare ku. To kuma ku sani duk wanda Allah ya ɓatassuwa ba ka da wani mai shirye da shi.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Don haka shirya ta Allah ta mi a gaba.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Na'am.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Ya ce musu to kuma hujja ta gaba, walaƙad ja'akum Musa Yusuf, haƙiƙa ku sani fa Yusuf ya zo muku min qabl, kamin tahowa annabi Musa, ai kakanninku nan yana magana da kakanninsu su bani Isra'il.
يوسف من قبل. نعم. نعم.
Yusuf ya zo muku cikin ƙasar ga ta Misira min qabl, kamin tahowa annabi Musa, kamin annabi Musa ya bayyana ya ce annabi ne, to ai annabi Yusuf ya zo.
نعم. نعم.
Lokacin da annabi Yusuf ya zo, fa ma ziltum fi shakkin, ba ku gushe ba a cikin shakku game da manzancin annabi Yusuf alaihi salam.
فما زلتم
Kuka yi ta shakku cewa annabi Yusuf ba manzo ba ne, kuka yi ta waɗa da shi, kuka yi ta ne da sheri, kuka ƙin imani da shi.
مما جاءكم به
Daga abin nan da annabi Yusuf ya zo muku da shi, kun sani ya faru ƙasar ga hatta halaka, har lokacin da ya rasu ya mutu shi annabi Yusuf.
إذا هلك.
Haka kun ka bi shi da cuta da aibantawa da ƙaryatawa cikin Misira har lokacin da Allah ya karɓi rayuwa ta yi, ba ku yi imani da shi ba. Kullum cikin shakku yake, wai ku yi so annabin Allah ne kaza kaza. Har lokacin da Allah ya karɓi rayuwa ta yi kuna cikin shakku. Lokacin da ya mutu, qultum, sai kun ka ce to yanzu ta ƙare.
قلتم لن يبعث الله.
Kun ka ce lam har abada Allah bai koma aiko wani manzo. Haka kun ka ce bayan wucewar annabi Yusuf, ko ce to duniya da ta zanna lahiya, yanzu ka har abada ba a koma samun manzo. In ji haka, in ji wannan namijin mumini yana haɗi ga Fir'auna, ga majalisar Fir'auna. Allah ce kazalika, sai ce to ku saurara, kamar haka ne yudullullahu, Allah yake batar da man huwa musrifun, wanda ya kasance mai maɓannaci.
يضل الله.
Duk maɓannaci bai samun shari'a Allah, murtabun, wanda yake mai yawan shakku ga gaskiya, wanda duk yadda gaskiya ta zo bai yarda da ita. To haka Allah yake batar da shi, yana ji yana gani da hankali ne amma ya kasa gane gaskiya. Allah ka shirya da mu akan gaskiya.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Ya ce alladina yujadiluna fi ayatin lahi, lalle waɗannan da ke jayayya da ayoyin Allah, waɗanda ke jayayya da ayoyin Allah bi gairi sultan atahum, ba tare da wata hujja wadda ta zo musu ba, ba su da wata hujja, ba su da wani dalili, suna ƙaryata ayoyin Allah da Allah ya saukan musu.
أتاه. كبر مقتا عند الله.
To waɗannan ƙyamarsu ta girma, ta zama babba mai nauyi a wurin Allah, wa inda ladina amanu, da kuma waɗanda kuma wajen waɗanda na yi imani.
آمن.
Ma'ana akwai babbar ƙyama tsakaninsu da Allah, akwai babbar ƙyama tsakaninsu da masu imani. Duk waɗanda adda wagga siffa haka suke. Allah ya ce, sai ya ce mina na gaba, kazalika hayyo dai kazalika.
كذلك يطبع الله على كل قلب.
To kamar yadda kuka ji wannan bayani haka yake, ya taba'ullahu, Allah yana jiccewa ya yunƙe ala kulli qalbin, akan kowace irin qalbi, zuciyat mutakabbirin, wanda yake mutakabbirin, mai girman kai, mai alfahari, jabbar, wato wanda yake mai tsaurin kai.
يطبع الله. متكبر جبار. جبار.
Duk mai girman kai, mai alfahari, jabbar, mai tsaurin kai, to haka Allah yake yunƙe zuciya ta duk yadda aya Allah ta zo da gaskiya bai iya ganewa. Magana ta kai magana. Majalisar Fir'auna aka wanga wa'azi, ko wa'azin ga ba wajen Musa ba, wa'azin ga ba wani sahabi hitacce cikin mutanen Musa ba, a cikin mutanen Fir'auna, kuma 'yan majalisar Fir'auna masu haɗa aji, kuma cikin jinin Fir'auna, cikin dangin Fir'auna wanga yake. To daga nan lokacin da ya faɗi hujjojin ga guda 10, sai Fir'auna ya karɓi bayani.
نعم.
Me Fir'auna ya ce?
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Na'am.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Na'am. Na'am. Wa qala Fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce, ya Hamanu, ya kai Hamana, abnili Sarhan.
يا هامان ابن لي ابن لي.
Eh, ko ibn li sarhan, ya Haman, ka gina min sarhan, bene dogo gina mai tsawo. Wai an sace zai basuwa, ji hujjojin da an ka basuwa, sai jaye hankalin mutane, ya ce ka ya Hamana, ka gina min bene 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 bene, gina mahi tsawo, la'alli attali'u, la'alli ablugul asbab, domin in samu hanyoyi, in taka hanyoyi, matakalai matakalai, in samu hanyoyi, in hau sama, asbabas samawati, in hau tsololuwar sama, zan kai iyaka sama.
فأطلع إلى إله
Fa attala ila ilahi Musa, in zo in iski Allah Musa can, ba ya ce ubangiji na rabu samawati wal ardi ba? To za hau sama. A haɗa min bene bene, zan hau sama kuma zan iske Allah na Musa. Attali'u ilahi Musa, zan leƙi ubangijin Musa.
إلى إله وإني لأظنه
Wa inni, lalle ni tabbas ni, la'azunnuhu, lalle ina zaton shi, ina tabbatar da zato ne, kaziban, babban makareci. Don haka zan iske Allah. Kaga ya rikita hankalin mutane, duk hujjojin da aka kawo ya barkata su, ya jaye hankalin mutane. To zai faɗa da Allah, to da miza ku ce? Eh.
وكذلك.
Allah ya ce wa kazalika, a'o, kamar haka ne, zuyina, aka kawace ma li fir'auna su'u amalihi, aka kawace mai miyagun aiki ne, aka shaidan ya cusa mai mugun aiki ne, yana da dabarar da duk yadda zai yi ya zayyana mugun aiki don ya batar da jama'a.
وصد عن السبيل.
Wasu da an sabil, kuma sai aka tushe shi daga gane gaskiya, ya zan bai gane hanya bai kasa gane hanya.
وما كيد
Wa ma kaidu fir'aun, wa ma kaidu fir'auna, wato makirci da kulli-kullin sheri da fir'auna yake shiryawa bai zamo ba illa fitta ba, face cikin halaka, cikin ɓanna, wahala ce ta banza zai yi. Kaji duk abin da muminin ga gina hujja ga goma, fir'auna ya taho da kalima guda, ya yi farfaganda ya rusa ta. To amma mumini shi imani ga zuciya yake, kuma shi mumini bai jin tsoro. In imani ya kama mutum, to gaba ga kowa yana waɗi, in ko cage mai kai za a yi. To da ta kai haka ha, mumini sai kasa kama baki ne ni.
فقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Na'am. Wa qala alladhi amana, a'a, sai muminin kawai tadda hannu yace ya qaumi, ya ku mutane na, ya ku jama'a, ittabi'uni, ku bi ni, magana gada ni faɗi to ku bi ta, ina kiran ku, ku bi ni ga wanga ra'ayi, wanga shawara, ku bi ni.
أهدكم سبيل الرشاد.
Zan shirye da ku zuwa ga hanya wadda ta shiriwa, hanya mahi shirya, mahi shiruwa, ai dariqus sawab, hanya da ta zamowa daidai. Ku bi ra'ayina, ku bi shawarata, ni zan aza ku ga hanya wadda ta zamowa daidai. A'a, magana ta fara ƙarfi. Ni a gaba.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Ya ƙaumi, sai ce ya ku mutane na, ku saurara, ku saurara.
إنما هذه
Innama hadhihi alhayatud dunya, ku sani wagga rayuwar da muke ciki ta duniya, duniya ce muke ciki, Mata'un, dan wani jin daɗi na na lokaci mai yankewa.
متاع.
Duk daɗin da ka jiya sai ya ƙare, daɗi ne mai ƙarewa, shine mata'un, abinda za a ji daɗi a lilwanta ya ƙare, duk harakar da ake ƙarewa za ta yi.
وإن الآخرة
Wa innal akhirata, kuma wallahi akwai gida na ƙarshe, lahira, lahiya darul qarar, shine gida na har abada. Sai mun bar duniya ga za mu koma ga Allah, har abada akwai lahira. A'a, majalisa ta ɗo zahi, ga Fir'auna, ba da yanzu ba ta Musa aka yi ba, ga wani abu na ya tsare cikin majalisa. Ni a gaba.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Ya ce man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mugun aiki wagga rayuwa, fala yujza, ranan nan ta alƙiyama ba a saka mai illa mithlaha, sai kwatankwacin mugun aikin nan da ya. Akwai ranar sakamako, duk zaman ga da kai akwai ranar lahira, kuma sai an yi hisabi. Wa man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na kirki na gari, min zakarin, namiji ne, aw unsa, ko mace, wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani da Allah, yana mai muwahhidun, mai kadaita Allah, fa ulaika yadkhuluna aljannata, to waɗannan su za su shiga aljanna wannan rana, yurzaquna fiha bighairi hisab, za a azuta su a ciki bighairi hisab, arzikin da bai lisahuwa, bai da iyaka. Za su samu arziki bai da iyaka. Babu arziki kamar arzikin lahira. Allah ka datar da mu da shi. Arzikin duniya arziki ne, amma kuma mai karewa, kuma arziki ne wanda adda siffofi daban-daban. Malamai suka ce duk arzikin duniya, kowane mutum arzikin da Allah ya ɗiban ma ya kasu kashi biyar. Na ɗaya, akwai arzikin da Allah ya ma wanda ake ce malamin, wanda baka san sadda zai zo ma ba, baka bi ɗai ba, kawai sai ya faɗo ma. Allah ramma kana hita nan sai ya ce Allah ramma ga na addu'a, baka ko sani ba. Arziki baka biɗa ba, baka san inda yake ba, kawai sai ya zo ma. Na ɗaya kenan. Akwai kuma makasum, arzikin da za ka ci, ruwa, tuwo, abinci, minana, da wanda za ka sutura, da abin da za ka hau. Cikin abin da kan mallaka akwai wanda Allah ya yi ma rabo ciki, sai ka ci, sai ka sha. Don haka za ka ga mutum kawai ya taso da wani wuri, ko da yaka isa an gama tuwo, an sa mai, an yi mi, an yi mi, an haɗa, sai a ce mai wani bismillah, ba da shi an ka shirya ba. Sai haka ɗai makasum arziki ne na, sai ya ci shi don wani wuri, to ba da shi an ka shirya ba. Sannan na uku, alaramma, akwai mulku, arzikin mulki. Allah ya baka arziki, amma mulki na za ka yi, wancan gida, wancan gona, wancan kuɗi banki, wancan, amma iyaka ka tsaro gadi. Kuma wanga shi haɗari ga rayuwar ɗan adam, wanga arziki na ka mallaka ka hana ma kowa, kai ma kanka ka ƙara ɗobowa ka ji daɗi, tsaro ɗaya haka yi, ka kasa cin farfesu, ka kasa tuhahin ƙwarai, ka kama abin ga bai ɗobowa, ga nan gadi ɗaya haka ka wuce. Mulki ne kawai mamluku, amma kai kan mallakai, amma ba ne yo. To kuma ɗan adam shi riƙewa. Don haka za ka ga mutum ya sai wancan abu ya aje, ya sai wancan ya aje, a ya su taho a yi lalura kaza ya kiya, ga suna aje. Mamluku mulki ne kawai zai yi. To akwai arziki kuma na kanka, nafsi, arzikin rayuwarka shine wanda ka yi sadaka, ka gina masallaci, ka gina makaranta. To wanga arziki shi ko shehu ya bida, ko shi an naka, shi na za ka shiga aljanna da shi.
kuma shi da naka daɗa,
Taimakon yan uwa, taimakon miskinai, minana minana, wanga arziki fa alaramma, wanga arzikin shine kowane daɗi. Don shi ne waccan aya Allah ya ce wal baqiyatu salihati, ga mu ta kisa amma Allah.
Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala.
Kai farkon aya almalu wal banuna yake.
Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba.
Na'am.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
A farko aya take almalu, dukiya da 'ya'ya duk awa ce ta rayuwar duniya.
المال والبنون زينة
Wal baqiyatu salihat, Baqiyatu salihati shine nan, shine an na huɗu. Ɗan uwa, ka taimaki miskine, ka taimaki uwaye, ka yi don Allah ko ka bari don Allah, to khairun inda rabbika.
Wa khairun amala.
Kuma shi yahi khairu amala, shi yahi kowa ya guri, ya ta gurin ya riƙa shi. Amma jama'a kuma shi yahi wani, shi yahi wuya. Amma na mulki din can kai wancan Allah rama ya ce bai da amfani, amma yahi mutane shi suka ta ƙoƙari gare shi. To na biyar shi ko arziki na gamo da katar na falala Allah, wannan rahama ce ta Allah. Baka yi aiki ba, baka yi komi ba, Allah kana cikin waɗanda Allah ya wa arzikin baiwa kawai. Allah ya ma kaza lahira ya ɗobo ya azama ya ce wuce na ya hema. Allah kai muna wanga arziki. To shine nan mu dawo ga kisa Allah ramma ko muna ina shike nan.
Muna waqala
Eh.
Yurzaquna fiha.
Yurzaquna shine mun ka ɗauko batun arziki ko yurzaquna ana arzuta su fiha a cikin aljanna bi gairi hisab, ba tare da hisabi ba. Mi agaba.
Wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar.
To jama'a yan majalisa da majalisa ta ɗo harami, kuma ana cewa halshen mutum bakin mutum shi ka ja mishi ko, sannan bakinka harshenka zai nuna ra'ayinka. Abinda a cikin zuciyarka ba a san shi ba, amma bakinka na iya nuna layin da kake. To da nan mutane wani ka mai birki ana nuna mai, ana mai sagini, ana dakantar da shi ga wanga ra'ayi. Don an fahimci fa ga inda ya yi Musa ya bi, to sai mutane na lallashi ne ya sauko ya dawo ga ra'ayin jama'a na a kashe Musa, a ɗaukan mai mataki, don sun gane cewa ya karkata fa ga al'amarin Musa. To duk da haka sai ya buɗe baki ya koma ga mutane ya ce wa ya ƙaumi, ya ku mutane na, mali wai me ya same ni, saboda ni akan mi ya same ni a da ukun ina kiran ku ilan najati zuwa ga tsira, ni fa zuwa ga tsira nika kiran ku ba ga halaka ba. Magana ga ta tsira ta nake neman muku, ina kiran ku bi hanyar tsira. Wata da ni ilan nari, ku kuma kuna kira na zuwa ga hanyar wuta. Tarbin ga da kuka yi wallahi wuta mun kai, wuta na kuka kira na, ni ko tsira nake kiran ku. To ai ya buɗe da dako magana ta hita. Ni a gaba.
Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum.
Na'am.
Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar.
Yace tad'unani kuna kira na la akfura billahi in kahirce ma Allah, in bi fir'auna in zan kahiri. Tau da kan ai an buɗe da wa ushrika bihi in hada Allah da wani, in ce akwai wani Allah tare da Allah. Duk wanda ya ce Allah na ni bai yarda da akwai wani Allah ba sai Allah guda. Wa ushrika bihi kuna kira na in hada Allah da wani, yarda da akwai wani Allah tare da Allah. Ma laysa li bihi ilmu, abinda ni ban da hujja akai, ni ina kiran ku ga hujja.
Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar.
Ni ina kiran ku ila al-aziz zuwa ga mabuwayi wanda ya gagare, wanda ya gagare komi. Al-ghaffar mai yawan gafara, mai gafarta zunubai gaba ɗaya ya hima kowa, ni shi na kiran ku. Mai siffofin na guda biyu, al-aziz gagarari wanda ya gagari komi, al-ghafur mai gafara, al-ghaffar mai yawan gafara, shi na nake kiran ku akai. Kuku kuna son yi wa Allah shirka in nuna akwai wani Allah tare da Allah kamar da wani ya ce shi Allah na. Bai buɗe ba amma haka amma nawa ce. Eh, me yasa kuke wannan? Yace gaba la jarama.
La jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Wa anna maraddana ila Allah.
Na'am.
Wa anna al-musrifina hum ashabun النار.
La jarama, ba makawa.
نعم، أن ما تدعون.
La jarama, kama ka ce la shakka ko ka ce ba makawa. Ita wannan kalimar la jarama kalima ce mai kore abubuwa da yawa. La jarama kama ka ce tabbas, ai haƙƙan, gaskiya ne. Annama tad'una ni ilaihi, cewa abin nan da kuke kira na a kai ne, abin nan da kuke kira na a kai ne in bauta mishi wanda ba Allah ba, laysa lahu da'awatun, laysa lahu da'awatun, babu karbawa gare shi har abada.
نعم.
Ai istajabatu da'awa, babu karɓa ma kiran wannan, ba a karɓa kira ne.
في الدنيا.
Fi duniya, nan duniya ba a karɓa wannan kira, ba nan duniya ɗaya ba, wala fil akhirah, haka nan lahira ba a karɓa wannan kira.
ولا.
Kiran nan da kuka min bai karɓuwa duniya, bai karɓuwa lahira.
أه.
Duk wanda ya karɓa shi duniya ya halaka, duk wanda ya karɓa shi lahira ya halaka.
Allah ka raba mu da karbawa.
Abin nan da kuke kira na,
Na'am.
laysa lahu da'awatun, ay istijabatun fid dunya wala fil akhirah, ay la yujibu da'ihi la fid dunya wala fil akhirah.
Da'awatun fi dunya wala fil akhirah fa annama.
Ai ba a karɓa ma mai wannan kira nan duniya wala fil akhirah, ballantana a lahira. Wala yanfa'u, kuma wannan kira bai da amfani duniya, bai da amfani lahira. Wa za ya duru, ko bai da cuta, rashin karɓa mai bai da cutarsuwa nan duniya, bai da cutarsuwa lahira. La yamliku min amri shay'an, bai mallaki komi ba, wanda bai karɓa shi ba bai da wani laihi ko bai da wata cuta. Wa anna maraddana ila Allah, kuma ku sani lalle tabbas maraddana ai marji'ana, makomanmu mu da ku gaba ɗaya, ila Allah, zuwa ga Allah take, duk sai mun koma ga Allah.
Maraddana ila Allah.
Wa annal musrifina, kuma lalle kafirai, hum ashabun nar, su ne yan wuta, duk kafiri sai ya shiga wuta.
Na'am.
Ai la yufariqunaha, ba su rabuwa da wuta. La ay yadkhulunaha, za su shiga wuta, la yufariqunaha abadan, har abada ba su rabuwa da wuta. Musrifi na kafirai su kan yan wuta na. A'a kai, wa'azi ya kai wa'azi, imani ya bayyana, ga Fir'auna ga Hamana. Mumini ya ce kahirai yan wuta na. Wa'azi bai kai wa'azi ba.
Ya girma.
Imani kenan. Shi mumini ƙarhin imani, mumini bai da tsoro, mumini jarumi ne, saboda ga Allah ya dogara. Ya kashe shi, in ka kashe shi inda waye, inda Allah. Kai ma da ba kai ma za ka mutu, ku haɗu tare wurin Allah. Kalimar wa'azi ne na ƙarshe, me ya ce?
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Eh, to lalle kam.
إن الله بصير بالعباد.
Ya ce to ku saurara jama'a, ƙarshen wa'azin mumini kenan, shawara ta zauren Fir'auna, duk hujjojin ga da dalilan ga da ya kawo sai rufe da waɗanda kalmomi.
نعم.
Ya ce fasataskuruna, za da sannu sai kun tuna ma aqulu lakum, magana gada ne sai an tuna ta, duk sai kun tuna ta nan duniya, sai kun tuna ta, ko ma lahira sai kun tuna magana gada ni ka faɗi, wallahi sai kun tuna ta.
فستذكرون ما أقول ما أقول لكم.
Magana gada ni abin da ya gaya muku bai zamowa ga banza, wallahi kowane kusa ya tuna shi, in ma nan duniya wa in ma lahira, amma sai kun tuna magana gada ni faɗi, ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ko shi wa'azi ne, wani tahi wallahi za ka sani, za ka gane, ba wa'azi na ba. Ya ce za ku tuna ma aqulu lakum,
وأفوض أمري إلى
za ku san shin gaskiya ta ni faɗi ko ƙarya ta ni. Lokacin da azaba ta zo za ku gane.
Ai ba sai ma an haɗa bi ko? Ai sadda za su gane wani lokaci ne, lokacin da sun haga gaskiya ga ta bayyana ba su yi imani ba.
نعم.
Ya ce to yanzu kuma ƙarshe ku saurara.
وأفوض أمري
Wa ufawwilu amri ilallahi, ni al'amarina daga yau na zuba al'amarina ga Allah, na dogara ga Allah, na baranta gare ku, na dogara ga Allah. In kashe ni za a yi a kashe, in rataye ni za a yi a rataye, in korata gari za a yi a koran majalisa, a yi duk da aka yi da ni, ni na miƙa al'amarina ga Allah. Tawakkaltu ala Allah. Ta ƙare. Tawakkaltu ala Allah, ni yanzu na bi Allah, kuma na yarda Allah shi zai kare ni gare ku.
إن الله بصير بالعباد.
Inna Allaha basirun bil ibad.
بصير بالعباد.
Domin mi? Inna Allaha, lalle Allah, basirun, mai gani ne, bil ibad. Allah yana kallon bayi. Kowane bayi ku sani Allah na ganin abin da yake yi, kowane bawa da abin da zai aikata. Don haka ni Allah ya san halin da zan shiga, kuma Allah ya san halin da kuke. Allah na kallon bayi, don haka gane ga ku Allah na kallon mu. Lokacin da wannan bawa Allah ya ƙare wannan wa'azi, sai kawai sai hita majalisa, ya hita majalisa, sai zama na dawo da shi.
نعم. نعم.
To ya za a yi da shi? Sai aka ce kai a kashe shi, a cin mai, a kamo shi a kashe. Fafara hariban, kawai sai ya yi a guje, sai ya gudu a guje da wajensu, sai ya koma wajen annabi Musa alaihi salam.
نعم.
Sai Fir'auna ya aika wata jama'a a zo a kamo shi, a taho a kashe shi. Ya ce to shi kenan, yanzu ba ya gudu ya banmu ba, kuma ɗan uwana na kuma yana cikinmu, to ni a ajali ne. Ya shirya kwamiti na barade waɗanda suke masu ƙarhin zartawa, masu iya kamo mutum a ci shi ɗanye ko a ci shi da rai. Fir'auna ya ce a yi ƙoƙari a ta a kamo shi. Lokacin da ya zo wajen Musa, Musa ya ba shi mahaka, sai an ka tura shi can wasu gidaje wani ƙauye, sai aka cikin Misar, sai aka ba da tsaro an ka ɓoye shi can. Sai Fir'auna ya yi umarni a zo can a kamo shi. Shikenan waɗanda da na ta kamu ne sun hita suna tahiya, sai Allah ya aiko da wasu zakuna. Kawai zakuna ne musu kaca-kaca, ba a kai gare ba fa zaki yayi aiki. Sai aka dawo ma Fir'auna cewa to baradin nan ta duk babu kowane su. An kai wallahi wasu zaki na taso musu duk sun canye su, zakuna na canye su. Sai ce a kirai Hamana, ya za a yi? Ya za a yi? Hamana ya ce a to ni a bari zan shirya mai kai sihirin ga na Musa ya kai sihiri, ni a bari zan tahi. Ana a Hamana a dai samu su ba ta zai yi ba. Kuma inda Allah ya kai mu taimako, su waɗanda da ta kashe shi wannan muminin da zakunan gana taso, ba duka aka kashe su ba, an samu ƙwarorin da na tsira sun ka dawo ma Fir'auna, suna kawo bayani.
نعم.
Suna ta wani ce wallahi zaki na ba mu taɓa ganin iri ne ba, da wane da wane duk an canye shi. Daɗa kan sai Fir'auna ya ce to yanzu abin da ya kamata a dawo duk wani mumini a kama mai a ƙuba, a dawo a san wata hanya da za a bi. Shi na Allah ya ba mu labarin shi wannan mutum.
نعم.
Allah ce aya ta ƙarshe fawqahu Allah.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء.
Allah ya kiyaye muminin ga sai ya ati mummunan sheri mamakar wanda sun haƙulla na ƙullin makirci na dibara na barade mayaka da sun ka aika don a kashe shi, sai Allah ya kare shi.
ما مكروا.
Ko dogara ga Allah, Allah ya ishe shi, Allah ka isan muna. Shikenan shi kan Ba a gama da shi ba, Allah ya kare shi. Sun halaka, gashi can raye cikin muminai. To ƙarshe Allah ya ce ƙarshen dai al'amari hakkanci shi Fir'auna da magoya baya ne, wa haƙa bi ali fir'auna su'ul azabi, mummuna azaba ta faru can ƙarshen al'amari ga jama'a Fir'auna da shi.
وحاق بآل
Shine lokacin da bayan shekaru sun kabi Musa da jama'a tai sun yi hijira, su ko sai kogi ya game da su.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا.
Na'am.
فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا حتى إذا أدركه الغرق.
Na'am.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Oh. Asha. Allahu akbar.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce har lokacin da shi Musa hita da jama'a ta yi, sai muka tsar da bani Isra'ila, shi annabi Musa da jama'a shi, bahara, teku, bayan ya buga da sanda ta yi, sai Allah ya ta zango dabe, sai suka tsallake.
وجاوزنا ببني
Sai ga Fir'auna ya kawo, fa atba'ahu Fir'auna ko, sai Fir'auna ya bi shi da rundunoni ne Bagayen don zalunci da kuma ƙiyayya.
بغيا وعدوا.
Ji wanda ya hijira ya gudu ya bakka shi, in ban da zalunci ni kabi ne? Eh, sai ya ƙyale shi. Ka kori mutum ya bar gidaje ne, ya bar dukiya, ya yi tahi, to ban da zalunci mi za ka ce sai ka bi shi can? Wa bagayen da kuma ƙetare iyaka, har zalunci ya wuce ya kai na ƙetare iyaka. To lokacin da sun ka shiga ruwa, sai gulbi ya game da su, Musa ya tsallake. Lokacin da gulbi ya game, sai Fir'auna ya ga cewa lalle dai daɗa halaka ga ta nan. Sai ya ce kai, Fir'auna ya ce ala amantu, ya ce ku saurara jama'a, na yi imani cewa babu wani abin bauta sai wanda bani Isra'ila sai wanda bani Isra'ila na yi imani da shi.
قال آمنت أنه أنه لا إله إلا آمنت به بنو
Bai ce illallahu ba, tunda shi ma kai shi ya ce Allah na ko, sai ce la ilaha illallah, sai ki faɗin kishi ya ta yi. Inda ya ce illallah ko da dama ko da ko ya faɗi babu lokaci, amma saboda ƙara ɓacewar basira ya ce sai wannan da banu Isra'ila suka yi imani da shi.
وأنا من المسلمين.
Ni ina cikin musulmai. Kamar a ce shiga musulunci, kila in ya wure ka ce na shiga musulunci, na yi imani da abin da Hausa na yi imani da shi. Ai ba kai kalmar shahada gani ko wai sai abin da bani Isra'ila suka yi imani, ya yi imani da abin da bani Isra'ila na yi imani da shi, amma bai ce ya yi imani da babu abin bauta illallahu, ya kasa wadda illallahu. Don me? Ya ce ana rabbukul ma'ala ma alimtu lakum min ilahi
يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري.
Ya ce ban sanar da ku akwai wani Allah wanda ba ni ba. To ina zai ce kuma ya yi imani? Kai sai ce illa allazi amana bihi bani Isra'il. Ya ce wa ana minal musulmi ne, ina cikin musulmi. Sai Allah ya ce mai al'an, yanzu bayan mutuwa ta zo da halaka, duk abin da kai yau sai da kaga halaka. Faqad asaita, haƙiƙa can ka saba, ka yi sako, ma'ana ka kangare, ka ƙi yarda da gaskiya sai da mutuwa ta zo.
كنت من المفسدين.
Kana cikin maɓannata, sai yanzu da ajali ya zo haka cewa wai kai ka musulunta. To yau ta ƙare gare ka.
ننجيك
Yau za mu tsar da kai cikin wanga teku, amma ba da rayuwarka bi badanika, da jikinka kawai, babu rayuwa.
ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Domin ka zan aya ga waɗanda an baya gare ka, don inda an halakar da Fir'auna.
Na'am.
Kogi ya haɗe shi ya tahi da shi, da sai an dawo suna cewa kai, ai Fir'auna bai mutuwa, kai, ai Fir'auna ya kai kaza. Da har gobe, har ƙarshen duniya suna imani da a za a sa masu imani cewa Fir'auna ya ɓace ko ya yi mi ko ya yi mi. Sai Allah ya ce a yau za mu tsar da kai, amma ba da rayuwarka ba, da jikinka, gangan jikinka, don kowa ya gane ka ga kalima halfaka. Duk wanda abbani Isra'ila wanda Allah ya tsayar suwa da wanda ma bai shigo ga tawaga ba, sai ya ga gawo ka gata ana kallo ta zan wa'azi. To kuma haka Allah ya yi. Bayan Allah ya halakar da na harkar suwa, shi sai an haka shi ganga da rai ne, wai da gangan jiki ne matacce. Sai su Musa bani Isra'ila na ɗoka an ka shiga Masar da shi. Kowa har yanzu Masar sun yi wani ko shi na kowa Allahu alam. In ka zo gidan tarihi za a kai ka gangan jikin Fir'auna, akwai wani mutum mutumi da ko shi na kowa Allahu alam, amma dai Allah ya ce shi sannan zai hidda shi da ko shi na to sannan kowa Allahu alam. Gashi nan ka zama aya ga duk wanda zai zo har zuwa ranar alkiyama. To nan an ƙare da mina na ƙarshe ayat.
Annaru yu'raduna alayha.
Bayan wanga bata ƙare ba.
Na'am.
Allah ce annaru, akwai wuta. Shi Fir'auna da mutane ne suna cikin barzahu.
Na'am.
Yu'raduna alaiha, ana musu azaba wuta kullun, ana gitta su, are musu azaba wuta har ranar hisabi. Ashiyan guduwar sahiya da marece, kamar a ce har abada.
Guduwan wa Na'am.
Akwai inda ba sahiya da marece ba, sahiya da marece ma'ana har abada ana azabtar da su sahiya da marece. Allah Wa yawma taqumu sa'a, sannan ranar da alkiyama za ta tsaru, za ta tsayu.
Taqumu sa'atu. Adkhilu ala fir'auna.
Ranar hisabi nan azabar barzahu ta za su shiga. Ranar alkiyama kuma Allah zai ce ku shigar da mutanen Fir'auna
Ashadda al'azab.
Mahi tsananin azaba. Azaba su sai ta haita kowa tsanani, ko cikin kahirai ta su babbata, in ji Allah. Kawai Allah ya kare mu daga azabarsa, kuma Allah ya shirye da mu, Allah ya ba mu imani, ya ƙara muna imani, Allah ya ba mu ikon karɓar gaskiya da aiki da gaskiya. Mi jawo ma Fir'auna da jama'a shi ga musiba? Faɗa da gaskiya. A ce ma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ka taho ka yi faɗa, ka ƙi yarda, ka yi jayayya, ka yi ƙoƙari ba a aikata abin nan na Allah da manzon Allah. To da Allah haka faɗa da manzon Allah, akwai mai faɗa da Allah ya ci riba? Babu shi. Allah ya sa mu gama lahiya. Insha Allah ƙarshen wannan kissa za mu aje sai karatu.